نبينا محمد صلوات الله به والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madawakin sarki da ya sake nuna mana wannan lokaci mai albarka a wannan majalisi mai albarka don ci gaba da karatunmu na wato a risala da muke gabatarwa mako-mako na babban malami Abu Muhammad Abdullahi bin Abu Zaid Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala. Yau muna 3 ne ko ga watan Rabiul Awwal, ko 3 ga watan Rabiul Awwal, wata 3 kenan a kalanda ta musulunci, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama 1448 da bakwai, wanda ya daidai da 17 ga watan 8 shekara 2026 miladiya. Wannan shine darasin mu na huɗu insha Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar wajen fahimtar ma'anonin abin da za mu karanta daidai. In ba manta ba, mun tsaya a gabar da malai ke cewa wala yuhidu bi amrihi mutafakkiruna ya atadiru mutafakkiruna bi ayatihi ko wala yatafakkaruna fi mahiyyati zatihi. Anan muka tsaya, za mu tashi wala yuhiduna. Wala yuhiduna, qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala: wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Wannan gaba da malam ya kawo mana cancakar ya ciro mahallin shahid ɗinsa daga cikin Alƙur'ani a cikin wato Suratul Baqara aya ta 254, ayar da muka fi sani da Ayatul Kursi ko. A cikin Allah ta'ala malam ya ciro wannan gaba ta wala yuhiduna bi shay'in min ilmihi. Abin da gaba take nuna mana ko take so ta karantar da mu, ana magana ne ta ilimi da kuma tunani akan al'amuran Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka sai malam ya ce wala yuhituna bi shay'in, su bayi ba sa kewayawa da wani abu, ba sa kewayewa da wani abu min ilmihi, daga ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, illa bima sha'a, sai abin da Allah ya so ya sanar da su. Ma'ana duk iliminka, duk ci gaban da ka samu na ƙere-ƙere, in ilimi ne na addini, in na boko ko ma na menene, baka isa ba ka ce da iliminka da na Allah subhanahu wata'ala iri ɗaya ne. Ba zai yiwu ba haka, sai abin da Allah ya so ya sanar da kai. Da yawa za ka ga an ce wani profesa ne a ɓangare kaza ko, amma da zarar an koma wani ɓangaren shi ba sai ya zama ɗan high level kenan. Eh, sai ya zama ɗalibi shi ma, sai ya zama ɗan tertiary ko ɗan firamare ma ko ɗan sakandare a wani ɓangaren. To saboda haka, haka ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, bayi ba su isa su kewaye ilimin Allah su gano haƙiƙanin nawa ne gwargwadon ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Amma shi bawa, ko aiki za a ɗauke ka, za a iya cewa to akwai interview. A cikin interview ɗin za a iya maka a tambaye ka wasu abubuwa, ƙarshe ma dai ba za ka samu najahi a cikin wannan abin da za a tambaye ka ba. Ashe ka gano iliminmu yana da limitation ko? To don haka bayi ba sa kewayewa da ilimin Allah ga baki ɗaya sai abin da Allah ya so ya sanar da su, kamar yadda ya faɗa cewa ma utitum min ilmi illa qalila. Duk wannan ƙere-ƙeren, kamar yadda muka faɗa, ɗan wani yanki ne na ilimin Allah subhanahu wata'ala ya ɗan yanko ya ba bayi suke ta wannan ɗaga kan suna ta wani tinƙaho da shi. Sai Allah ta'ala, sai malam ya ce wasi'a kursiyuhu, kursiyin Allah subhanahu wata'ala wasi'a, ya yalwaci as-samawati wal ard, ya yalwaci sammai da ƙasai. Kursiyu halitta ce daga cikin halitta Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka halitta ce wacce take mai girman gaske, ta yalwaci sama kuma ta yalwaci ƙasa. Kaga girmanta ba kaɗan ba ne kenan. Amma tare da haka duk faɗin duniyar nan Kursiyu ta rinjaye sammai guda bakwai, ta kuma rinjaye ƙasai guda bakwai. Sannan al'arshin Allah ya ce kuma ba daga nan ba. Kursiyu wato bari mu matsanto mu kusanto da abin da zai ɗan ba mu fahimtar ma'anan, kamar mu gane yadda take, misali dangane da abin da ya shafi mulkinmu na duniya. Kursiyu babbar halitta ce ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma kamar da Abdullahi dan Abbas ya faɗa a cikin hadisi, ya ce mawdi'ul qadamaini, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake ajiye kafafuwansa. Wato idan muka faɗi wannan, ka tunanin ka ya tafi ko ina, dawo da tunaninka kusa. In an ce Allah ya ajiye wato kafafuwansa, ka san ba irin kafarka bace ko? Kuma inda zai ɗau kafafuwan Allah subhanahu wataala, ka san ba irin naka ba ne. Yanzu idan masu mulki suka zauna, ma'ana masu sarauta, in sun zauna akan karagar mulki, ba da akwai inda suke ɗora kafafuwa ba? Eh, to wannan shine alkursi, muƙaddara wannan shine alkursi. Kenan kaga inda suke zaman ya fi me? Ya fi wannan inda suke ɗora ƙafafuwa. Mun gane ko? To shi kursiyin Allah subhanahu wata'ala wasi as-samawati wal ard, ya yalwaci sammai, ya kuma yalwaci ƙasai, ma'ana sama da ƙasa ba za su iya ɗaukan sa ba. Mun fahimci wannan? Abdullahi Abbas da ya sake ce mana, in kana so ka gane misali tsakanin bambancin kursi da kuma wato al'arsh na Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar daji ne ka ɗau ƙwandala ko kwabo ko taro ko makamancin haka, sai ka jefa shi a cikin wannan daji ɗin. In aka ce je ka nemo shi, yaya za ka ga wannan ƙwandalar a ƙaton wannan dajin da ka jefa? Na ko hange-hange za ka faɗa hanyar da ba a so, irin ta mu'tazila, irin su mushabba, irin su mu'attila, firat ne duk na addini. Wannan abin ya jawo tana da girma, ƙasa ma tana da girma, al'arshin Ubangiji kuma ya yalwace su. To kiyaye sammai da ƙasai da kuma kiyaye al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala, to baya yi wa Allah subhanahu wata'ala nauyi. An fahimta? Baya yi wa Allah wato nauyi, ko kuma ba su gagari Allah ta'ala ya kula da halittarsa ba. Don haka wa huwa al-aliyu, Allah madaukakin sarki shine al-aliyu, shine maɗaukaki, sannan al-azimu shine kuma mai girma, girman da ya wuce tunaninka, ɗaukakar da ta wuce tunaninka. Don haka mu sani cewa in ana magana al'arshi, in ana magana al-kursiyu, to lallai mutum kada ya suranta a zuciyarsa cewa kamar kaza. Kawai ka bi hanyar da salaf suka bi suka zauna lafiya, domin duk cikin nan da ba wanda ya taɓa ganinta. Kuma duk abin da za a faɗa akan kursiyu ko al'arshi, sai dai a matsayin maka da nesa kusa. Ina fatan mun gane. A baka misali gwargwadon yadda hankalinka zai iya ɗauka, amma da za ka je ka gan su ra'ayil aini, al'amarin ya wuce haka. Wannan aya da aka ɗauko wannan gaba a cikinta, aya ce wata ta ƙunshi gaɓoɓi guda 10 a cikin Alƙur'ani. Inda za ka karanta Ayatul Kursi, ma'ana Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum, har zuwa ƙarshen ta, zaka ga gaɓoɓi ne waɗanda suke guda 10 cif, kuma kowace gaba daga ciki lallai malamai sun mata sharhi, kuma sun yi filla filla da ita gwargwadon yadda za su iya. Mun fahimci wannan ko? To al'aliyu da kuma wato al'azimu sunaye ne guda biyu waɗanda suka ƙunshi sunayen Allah subhanahu wata'ala da kuma sifarsa. Al'aliyu maɗaukaki, al'azimu mai girma. Sunan Allah yana tare ne da siffarsa, ba sunan daban ba, sifar daban. Yadda kuma mu namu, wato yadda mu ‘yan adam muke yanzu, za ka iya samun mutum sunansa ne Kabiru. Mai ma'ana Kabiru kake nufi? Babba. Amma ka kai sai ka gashi ɗan cikul. An gane? Kaga sunan bai yi muɗabaka da zatinsa ba. Ina fatan mun gane wannan.
Za ka ga an ce maka mutum Jamilu ne, a wannan Jamilu, wani Jamilu sunan shi, amma da ka gani sai ka gan shi wani ɗan dugumi ne da shi. Kun ga sunan da Italiyan da zatinsa ba. Ina fatan mun gane. To Allah ta'ala ya wuce haka kuma ya ƙetare haka. Shi yasa Allah ta'ala sai yake gwaba su, ya nuna mana cewa mu ba ilimin da ya bamu ɗan kaɗan ne. Allah ya ce li ta'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, ko wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in. Ilimin Allah ya kewaye komai, ya kewaye ko ina. Mun fahimta? Amma mu namu ilimin takaitacce ne. Allah yana da iyakacin abin da ya san mana. Shi yasa wani wajen ma ce la tudriku wal absaru wa huwa yudrikul absaru. Ta ɓangaren ilimi ba za mu riske shi ba, ta ganin kuma, ta ɓangaren kuma gani da ido ma ba wanda ya isa ya ce ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake. Amma shi Allah ta'ala ya alama ya tashi daga gaibi. To babu ta da jijiyar waya wai dan an ce manzon Allah bai san gaibi ba. A daina ta da jijiyar wuya. Wannan shine abin da ya kamata a faɗa. In ko sai Allah ta'ala ya kira kansa da al'alimu, ko malam ya kira Allah da al'alimu, ya cancanta ko a kira shi da al'alimu, shine masanin komai da komai, ko al-khabiru, mai ba da labari, shi ya kira kansa.